Cikakken Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 16 cikin watan Fabrairu shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce halittar ruhaniya kashi na biyu. Halittar ruhaniya kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Kubawar Shari'a Sura 30 aya 15 zuwa 20. Kubawar Shari'a Sura 30 aya 15 zuwa 20. Gashi yau na sanya a gabanku rayuwa da nagarta, haka kuma mutuwa da mugunta. A wannan rana na umurce ku, ku kaunaci Ubangiji Allahnku, ku yi tafiya cikin tafarkunsa, ku kiyaye umarnansa da farillansa da hukuncinsa, domin ku rayu, ku ribanya. Ubangiji Allahnku kuma zai sa muku albarka a cikin al'amuransa a ƙasar da za ku mallaka. Amma idan zuciyarku ta juye har ba za ku ji ba, amma za ku janye, ku yi sujada ga waɗansu alloli, ku kuma bauta musu, yau ina faɗa muku cewa lalle za ku hallaka, ba za ku kuwa daɗe ba a ƙasar da kuke hayewa a Urdun domin ku mallake ta. Ina kira sama da ƙasa su yi shaida a kanku yau, cewa na sa rai da mutuwa a gabanku, da albarka da la'ana, saboda haka ku zaɓi rai domin ku da zuriyarku ku rayu, domin ku kaunaci Ubangiji Allahnku, kuma ku yi biyayya da muryarsa, ku manne masa, gama shi ne ranku da tsawon kwanakinku, domin ku zauna a ƙasar da Ubangiji ya rantse zuwa ga kakanninku, ga Ibrahim da Ishaku da Yakubu ya ba su. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar ambatawa ko ayar tunawa da aka ba mu tana daga Samaila ta Fari Sura 2 aya 30. Samaila ta Fari Sura 2 aya 30. Domin haka Ubangiji Allah na Isra'ila ya ce, Na ce gidanka da gidan ubanka su yi tafiya a gabana har abada, amma yanzu Ubangiji ya ce, ko kusa da ni, waɗanda suke girmama ni zan girmama su, waɗanda suka yashe ni kuma zan sa su sami kaskancin ɗaukaka. Samaila ta Fari Sura 2 aya 30. Domin haka Ubangiji Allah na Isra'ila ya ce, Na ce gidanka da gidan ubanka su yi tafiya a gabana har abada, amma yanzu Ubangiji ya ce, ko kusa da ni, waɗanda suka girmama ni zan girmama su, waɗanda suka yashe ni kuma za su sami kaskancin ɗaukaka. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Halitta na ruhaniya kashi na biyu. Halitta na ruhaniya kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, kamar yadda aka bayyana jiya, kasancewar an halicci mutum cikin surar Allah yana ba shi ikon zama mai girma a rayuwa. Duk da haka, mun ga cewa ba lalle ba ne furucin Allah ya bayyana a rayuwar mutane har sai an cika sharuɗa da aka gindaya. Wato abin nufi shine, ko da yake kasancewar mutum cikin surar Allah tana kawo albarka da ƙarin girma, amma kuma akwai dokoki da ya kamata a bi, akwai ababen da za a yi lura da su domin kada a saɓa. Zabura Sura 33 aya 8 zuwa 9. Zabura Sura 33 aya 8 zuwa 9 ta ce, Bari dukan duniya su ji tsoron Ubangiji, bari dukan mazaunan duniya su yi fargabansa, gama ya yi magana kuma ya kasance, ya yi umarni kuma ya kasance nan take. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda na Ubangiji Allah ne, mu zama masu tsoronsa, mu san cewa idan ya faɗa haka za ta kasance. Har yanzu a cikin littafin Lissafai Sura 23 aya 19, littafin Lissafai ko littafin Kidaya Sura 23 aya 19 ya ce, Allah ba mutum ba ne da zai yi karya, ba kuma ɗan mutum ba ne wanda zai tuba ba, a'a, ko kuwa ya yi magana da ba zai Cikata shi ba. Wato kaunataccen Ubangiji, Allah idan ya yi magana, maganarsa tabbas ce, shi ba mai yin magana ba ne ya juya ya kasa, babu. Idan ya yi magana, to wannan magana an tabbatar da shi. Har yanzu idan muka duba Markus Sura 13 aya 31, Markus Sura 13 aya 31, sama da ƙasa za su shuɗe, amma kalmata ba za ta shuɗe ba. Wato kalmar Ubangiji ba zai taɓa shuɗewa ba. Ba shakka Yesu Kiristi shi ne kalmar Ubangiji. Bugu da ƙari, Ishaya Sura 55 aya 11, Ishaya Sura 55 aya 11 ta ce, "Haka kalmata wadda ke fitowa daga bakina za ta zama, ba za ta koma wurina a wofi ba, amma za ta cika abin da nake gamsuwa da shi, za ta kuwa wadatu cikin abin da na aike ta ta yi." Kaunataccen Ubangiji, duk karatun da muka yi, mun ga cewa yana nanatawa ne game da kalmar Ubangiji Allah. Kalmarsa ba ta shuɗewa ba, ba ta kasawa ba. Idan aka furta ta, to lalle sai ta cikata abin da Ubangiji ya yi furcinsa ko ya faɗa, sai ta cika. Kuma mun ga cewa kalmar Allah ita ce take kawo a cikata aiki da Ubangiji ya umurce ta ta yi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Sai dai abin takaici ne cewa duk da shirin Allah na mutum ya zama mai girma, ba kowa ne zai cimma burin hakan ba, wato ba kowa ba ne zai mori kasancewa na zama masu girma saboda wasu dalilai. Idan muka ga misalin dalilan nan, za mu ga game da Kayinu a cikin Farawa Sura 4 aya 10 zuwa 14. Farawa Sura 4 aya 10 zuwa 14, za mu ga cewa Kayinu ya kasa gaba ɗaya domin ya ƙyale kishi da ƙiyayya su sa shi ya yi kisa. Wato, mun san labarin yadda Kayinu ya kashe ɗan uwansa Habila, kuma ya jawo la'anar Allah bisa ga rayuwarsa. Don haka mun ga cewa kishi da ƙiyayya za ta iya hana mutum morar wannan matsayi na girma wanda Ubangiji Allah ya ƙaddara wa ‘ya'yan Adam. Haka kuma a cikin Samaila ta Fari Sura 2 aya 30 zuwa 36, Samaila ta Fari Sura 2 aya 30 zuwa 36. Annabawa biyu sun riga sun kasance a kan hanyar zuwa girma bisa dalilin zama ‘ya'yan Eli. Wato abin nufi a nan shi ne ‘ya'yan Eli guda biyu da su ne za su gaji irin annabcin da ubansu ya yi, amma sai suka yi hasarar zarafin ta wurin yin watsi da abubuwa masu tsarki, wato suna ta tsakaini da ƙayaki masu tsarki, suna yin abin da suka ga dama cikin haikalin Ubangiji. Ta haka suka kazantar da bagadin Allah, kuma suka mai da kansu ‘ya'yan gumaka Beliyal. Dukansu sun yi mugun mutuwa, wato sun mutu ta hanyar da bai cancanta ba, kuma wannan ya nuna hakan ma ya kasance da rashin tsawon rai, wato sun mutu kafin ma su cika ƙaddararsu. Don haka kaunataccen Ubangiji, banda kishi da ƙiyashi na ‘yan uwanmu wanda zai hana mu girma, mun ga cewa sakaini da sarkakan kaya ko kuma tsarkakewan kayan Ubangiji yana cikin abin da zai iya hana mu morar girma. Akwai kuma har yanzu misali da Wanda ake kira Gehazi a cikin Sarakuna ta Biyu Sura 5 aya 20 zuwa 27. Sarakuna ta Biyu Sura 5 aya 20 zuwa 27. Gehazi shine yana biyowa baya don zama annabi mafi girma na ƙasa a lokacinsa, wato ya zama ɗan gida ne ga Elisha. Amma ya lalatar da kome domin handama, ya karasa da rasa damar zarafi mai ɗaukaka ta zama bawan Allah mai daraja, kuma ya gaji kuturta Na'ama. Wato, kaunataccen Ubangiji, Elisha ya mori shafewa kashi biyu na Iliya. Ashe da Gehazi ya hakura, shi ma zai iya morar har kashi biyu na shafewan Elisha. Amma sai ya bi kayan duniya, ya je ya karɓi abin da mai gidansa Elisha ya ki karɓa daga hannun Na'aman. Bisa haka ne ya rasa wannan matsayin girma mai daraja, haka kuma ya kamu da kuturta duk zuriyarsa. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin handama da kwaɗayin nan a cikin sunan Yesu. Amin. Har yanzu akwai Yahuda Iskariyoti, wanda yana cikin farkon mutanen da suke tare da Yesu, wato almajirai 12 da suke tare da Yesu domin koyo, wato manzannin Yesu kenan. Kuma a lokacin da Yesu yake hidimarsa cikin duniya ne Yahuda ya kasance tare da shi. Duk da haka, shi Yahuda ya ƙyale kwaɗayi ya sa shi ya bashe Ubangijinsa. Don kuɗi na azurfa 30 kawai, Yahuda Iskariyoti ya bashe Ubangijinsa da mai gidansa Yesu. Wannan ya nuna kwaɗayi kenan. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wayannan abubuwa da za su iya hana mu morar ƙadarar girma da Ubangiji Allah ya shirya mana a cikin sunan Yesu. Amin. Kada a zama cikas ga cika alkawarun Allah a rayuwarku, wato kada mu zama mu ne za mu hana alkawalin Allah ya cika bisa rayuwar mu, a'a, kada mu zama mu ne. Don haka ina addu'a za ku ba da duka, wato ku mika kanku gabaki ɗaya ga Yesu Kristi, kuma ku riƙe shi da ƙarfi, ku riƙe shi daram. Alkawalun Allah za su cika a rayuwarku a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu addu'a ce aka ba mu. Addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka, ka tallafe ni da ikonka har zuwa ƙarshe, a cikin sunan Yesu. Amin. Uba, ina roƙonka, ka tallafe ni, ka mara min baya, ka mamaye ni da ikonka har zuwa ƙarshe a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, har yanzu muna cin gaba da littafin Lissafai ko littafin Kidaya Sura 16 da kuma Sura 17. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Lissafai ko littafin Kidaya Sura 16 da kuma Sura 17. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasarar. Wassalam.
Without you, I can do nothing. Without you, there's no life to me. So I need you in my